25 na gudanar da aikina a bisa gaskiya. Na sadaukar da rayuwata fiye da adadi mai shari'a. Ba don wani abu ba mai girma mai shari'a, illa don sauke haƙƙin aikina. Mai girma mai shari'a, duba ka gani. Kalli, wannan tabo ne na harbi a matsayin hujjar magana ta.
Mai girma mai shari'a, mu dai a cikin shekaru 25 ɗin da yake bayani, mu ba mu ga wace hidima yayi wa hukumar 'yan sanda ba. Eh to na yadda ya ɗan yi wasu abubuwan jarumta da kuma samun nasarar nuna juriya da kuma bajinta a cikin aikinsa. Amma fa a sani hakan ya samu ne a yayin da ƙwaƙwalwarsa ta kasance lafiyar talau. Amma tun lokacin da babban ɗansa ya kasance ya rasa ransa sanadiyar wani hatsari, sanadiyar hakan ya sa ya koma 13 13.
Wannan magana ƙarya ce, shari'a ake wa babana.
Da Allah ka zauna, ba a katsalandan a cikin kotu.
Vishal, dan Allah Vishal.
Amma fa
Mai shari'a, kashe sifetan 'yan sanda ɗaya tak da Mr. Chaudhry ya yi kawai ya kasance shi ya ceci hukumar 'yan sanda daga asara da zubar kima. Ba don haka ba, da wani mummunan abu ya kasance.
Mai girma mai shari'a, na rantse ba ni ne na kashe Takur ba. Ina so in sanarwa da kotu wasu abubuwan ma. Amma
Mai shari'a, Mr. Chaudhry ya yi wasu ƙananan ƙananan ɓarna a baya, sai dai ba wanda ya lura. Amma a kurkusan nan, ba tare da wani cikakken tsari ba, ya ɗebi jami'an 'yan sanda 20. Mr. Chaudhry ya afka wa tantirai masu haɗari a tsakiyar matattarar al'umma. Kuma ma dangane da wannan fita, sam sam, ko tuntuɓar na gaba da shi kwamishina da ya sa bai yi ba balle ya ji ra'ayinsa. Kuma bayan haka mai shari'a, a tsakar al'umma ya bada umarnin a yi harbi, wanda hakan ya yi sanadiyar mutane biyu sun samu munanan raunuka wanda a yanzu haka suna jinya. Sannan kuma matashin jami'i mai suna Constable Khan ya rasa ransa a cikin wannan cakwakiya. Kuma tsananinsa ya kai makura ne yayin da ya yi dukan kawo wuka wa ƙaramin Speta Takur wanda hakan ya jawo mutuwarsa. Speta Sharma yana wajen yayin da yake wa Takur duka. Ina buƙatar na kira shi a matsayin mai ba da shaida. An baka izini. Speta Sharma, yayin da Mr. Chaudhry yake dukan rashin imani wa marigayi Takur, shin kana wajen?
Kwarai, ina wajen. Amma dukan da ya masa ba mai tsanani ba ne, da har zai iya jawo ya mutu. A tunanina Takur ya mutu ne ta wata sanadiyar.
Ni tambaya nake maka akan ka faɗa min abin da ka gani ba wai abin da kake tunani ba. Ina fatan ka gane. To idan har ba mummunan duka aka yi wa Takur ba, to menene yasa aka kai shi asibiti? Shin ba ganin halin da yake ciki bane yasa ka yadda aka kai shi asibiti? To shikenan zaka iya tafiya. Mai shari'a, na gabatar da duk wani bayani ga kotu. Haka zalika na mika takardun rahotannin asibiti na Mr. Chaudhry, waɗanda Dr. Takkar ya hahaɗa, waɗanda a ciki
Ya isa! Wannan wasan kwaikwayon ya isa haka! Ka bari haka! Ya isa! Mai shari'a, wannan rahoton ƙarya ne. Na rantse cewa Dr. Takkar magaryaci ne, duk 'yan karɓar cin hanci ne. A can asibiti sun iya bakin ƙoƙarinsu suka cewa sun haukata ni. An gabatar min da fuska ɗaya a hanyoyi biyu masu saɓani. A wani dare wani mahaukaci ya shigo cikin ɗakina. Kawai daga baya sai suka zo suka sake gabatar min da shi a matsayin cewa wai shi Dr. Khan ne. Wata mata sun yi cacan baki da likita akan ƙarin jinin ɗanta. Kawai washe gari sai gata. Ta zo gabana ta tsaya a matsayin cewa wai ta malamar asibiti ce. Duk wannan shiri ne na ga cewar an wannan ce matar. Gata yau kuma ta fito. Ta shigo kotu a matsayin lauya.
Mai shari'a, wannan ɗabi'ar ta Mr. Chaudhry ita ce babbar hujja ga kotu. Lauya Mrs. Gupta yake kira malamar asibiti. Ƙarshen ta ma ya ƙare da kira na malamin majami'a, kai kuma mai girma mai shari'a ka tashi a ɗan wasan kwaikwayo. A nutsa kotu, a nutsa, a nutsu.
Wannan mutumin
Ƙarshen ta dai na san zaka iya cewa shine wannan mahaukacin wanda ya dawo likita, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa shine, shine.
A nutsa kotu, a nutsu, a nutsu.
Mai shari'a, wannan kullalliya ce da kuma tugushi ne ya taba baka. Yunkuri na shine naga cewa na kawo ƙarshen tattirancinsa. Kuma abin da ya sa na daki Takur ne domin ya kasance mai agazawa Baba Khan ne, kuma sanadiyar sare ba mai nasara ba aikin da muka fita ma. Baba Khan ne yasa aka kashe shi a asibiti, ta yadda laifin gaba ɗaya zai dawo kaina. Kuma bayan haka mai shari'a, Baba Kan da Manna Shetty su ne suka kashe min babban ɗana. Ban so na faɗa wa kotu wannan bayani ba a gaban iyalina. A'a mama. A halin yanzu idan har kotu ta goya wa Baba Kan baya kuma ta ɗauke ni makareci, to